Assalamu alaikum. Wato an yi wani ɗan ƙaramin girgizan ƙasa a Abuja, wato babban birnin tarayya wato na Najeriya, a ranar 4 ga watan wannan wata da kuma shekaran jiya aka yi wannan girgizan ƙasa, wato ƙaramin girgizan.
To fa, assalamu alaikum warahmatullah masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Muna muku fatan alkhairi. To, wata sabuwa, wai kun ji cewa an yi girgizan ƙasa a nan Najeriya a wani yanki na Abuja, wato babban birnin ƙasar ta Najeriya kenan. Inda wannan abu dai kusan da yawa mutane, hatta ni kaina mai kawo muku wannan rahoto a yanzu, ban ma san an yi shi ba sai yanzu da na ci karo da wannan bidiyo, na ga ya cancanci kuma mu yi sharing ɗin shi ga 'yan uwa. Duk da dai na san abin da ya faru ɗin ba wai wani abu ne mai tsanani wanda har ya kai ya kawo, saboda inda abu ne mai tsanani to da duniya ta ɗauka kuma da an ji shi ana yaɗa shi sosai. Tunda har yanzu ban ga wasu jarida ko wasu kafan sada zumunta sun yaɗa wannan labari da muke ƙoƙarin kawo muku a halin yanzu ba, in banda ta hanyar shi wannan mutumi. Wanda dalilin da ya sa kuma muka kawo shi, shi wannan mutumi na sani mutum ne wanda yake ƙoƙari wajen bincike-binciken abubuwa, yana ƙoƙari ƙwarai tun daga kan abin da ya shafi cikin gida Najeriya da wajen Najeriya wajen binciko abubuwa. Kusan kuma in ya faɗi abu, in ka bincika za ka samu eh, maganan tana da ƙanshin gaskiya. Tabbas abu yana yawan faruwa, in ka ga an ce ya faɗi kaza, in ka bincika za ka samu lallai abin da gaske ne ya faru. To wannan dalili ya sa muka kawo muku, amma za mu cika da bincike, in mun samo ƙarin bayani akan ainihin yadda ya kawo labarin za mu kawo muku shi insha Allahu. Don haka yanzu mu saurara mu ji me yake faruwa, ya yanayin girgizan ƙasan ya faru, a ina ne, menene ya faru duka. In kun biyo mu ciki za mu ji insha Allah. Mu je zuwa.
Wato babban birnin tarayya wato na Najeriya, a ranar 4 ga watan wannan wata da kuma shekaran jiya aka yi wannan girgizan ƙasa, wato ƙaramin girgizan ƙasa wanda ake cewa earth tremor. Akwai earth tremor, ƙaramin girgizan ƙasa, akwai kuma earthquake, babban girgizan ƙasa. So shi wannan earth tremor ɗin ba yanzu aka fara irin wannan earth tremor ɗin ba, wato ƙaramin girgizan ƙasa a Abuja. A 2018 an yi, a 2019 an yi, a 2024 an yi, sannan kuma ga wannan shekara ma an yi. To shi wannan ƙaramin girgizan ƙasan wato ya jijjiga gidaje wanda aka yi shekaran jiya da kuma ranar 4 ga watan August, ya jijjiga gidaje, ya jijjiga hanyoyi, ya sa tsoro cikin shi. Ministan wato ma'adanai, wato Dr. Dele Alake, inda ya kira ga mutanen wato mazauna Abuja da su kwantar da hankalinsu, ana monitoring wannan girgizan ƙasa ɗin, a inda tuni ya umarci hukumar wato National Geological Survey Agency na Najeriya, wato su ne suke da alhakin abubuwa da suke faruwa irin wannan, wanda suke monitoring, wanda suka riƙa monitoring duk awa suna bashi wato rahoton yadda abubuwa suke. Akwai na'urori wanda ake gano wato taho wannan abun, kuma da ake gane wato tsananin abun. Akwai abin da ake cewa wato seismograph, wato seismic scale, wanda ake gane wato ake recording ɗin wannan girgizan ƙasa ɗin. Sannan akwai kuma faɗinsa wanda ake amfani shi ma, akwai scale wanda ake aunawa, wanda wannan earthquake, wannan earth tremor ɗin, wato ƙaramin girgizan ƙasa, ya ɗauko tushe tun daga kilomita 1 daga ƙasa, wanda ya wanzama zuwa doron ƙasa, ya spreading zuwa 4 kilometers a yankin Ipape da kuma Maitama. Wato wannan girgizan ƙasa ɗin bai kamata, ya kamata wato ita gwamnatin tarayya ta ɗauki wannan abun serious, duk da dai ƙaramin girgizan ƙasa ne, ya girgije wato gidaje da sauransu, amma ba su ruguje ba, kuma ba wanda ya mutu. To amma shi earth tremor, wato ƙaramin girgizan ƙasa, da haka ake fara kuma a zo a shiga babban girgizan ƙasa, wato shine earthquake. Duk da ita Najeriya ba ta cikin ɓangaren da yake da tsananin wato girgizan ƙasa, wato area of high seismicity kenan, wato seismic region ko kuma ring of fire, wanda muna yawan ji a ɓangaren Asia, a ɓangaren wasu Europe, wannan wanda ke su da areas of high seismicity wanda ake cewa da space Pacific Ring of Fire da sauransu. To amma kuma wato ya kamata a fahimci to me yake haifar da wannan ƙaramin girgizan ƙasa kuma wanda zai iya haifar da babban girgizan ƙasa ɗin, wanda ke musan Abuja wuri ne wato wanda yake akwai activities daban-daban. Pressure da ake dannawa a wannan ƙasa da muke gani, wanda muke takawa, pressure da ake danna ta tana zuwa ta haifar da wasu Motsi a can ƙarƙashin ƙasa wanda ake cewa wato vibration. Wato wannan pressure ɗin, akwai activities, wato ayyuka da ɗan adam wanda yake affecting ɗin ƙasar da muke kai. Ba da bayan gini da ake akan ƙasa, akwai kuma pressure da ake ɗibiya wa ƙasa, wanda ke pressure irin wato ruguza wato rock, wato dutse, a ruguza shi don a yi amfani da shi wajen gini da sauransu, ko kuma mining, wato haƙan ƙasa don wato haƙo ma'adanai, ko kuma a'a, gina wato borehole, wato rijiyar burtsatse da sauransu. In the process ana girgiza ƙasa wajen gina rijiyar burtsatse, ana girgiza ƙasa wajen kuza, wajen quarrying, wajen fasa dutse, wajen waye. To duk ana girgiza ƙasa, wanda yake shi kuma ƙasar da muke a kai, muna a tectonic plate, abin da ake cewa kwano. Mu akan kwano, kwanuka muke, wannan kuma kwanukan suna floating, wato suna kaman akan ruwa ne. We are floating on tectonic plate wanda suna floating. Sannan kuma akwai gaba gaba wanda ake cewa fault line. Su kuma fault line din su ne wanda idan ƙasa ta ji pressure ta ko ta wajen gina borehole, ko kuma ta wajen wato haƙa ma'adanai, ko kuma ta wajen wasu activities, to wannan fault line din, wato akwai inda ya tsage daga can ƙarƙashin ƙasa. Wannan girgiza ƙasa da ake ta wajen ma'adanai, ta wajen borehole, ta wajen waye, sai ya sa wannan tsagun su riƙa zuwa suna haɗewa da juna. Wannan tsaga da wannan tsaga suna haɗewa da wannan, suka haɗe da juna sai su haifar da vibration wanda ke daga can ƙarƙashin ƙasa, kamar yadda abin da ya faru a nan wajen Mpape da kuma wato Maitama. Wato akwai ita Maitama tana a different plate, shi kuma Mpape yana a different plate. Akwai inda ya tsage, fault line tsakanin Mpape da kuma Maitama. Wato quarrying activities, borehole activities, abubuwa da yake sa wannan kwano inda Maitama yake da wannan kwano inda Mpape yake, sai su zo su riƙa haɗewa ta can ƙarƙashin ƙasa, sai generating vibration ta can ƙarƙashin ƙasa, sannan sai taho ya bayyana abin da ake cewa zai generating vibration daga focus, sannan ya zo ya fita ta epicenter. Idan ya fita ta epicenter, wato ta inda zai fito ta doron ƙasa kenan, sai ya spreading kamar abin da ya faru a wannan wuri, ya spreading to about 4 kilometers. Duk abin da ke around 4 kilometers sai da ya jijjiga. To wannan activities din ya kamata ita gwamnatin tarayya ta sani fa, ya kamata a yi minimizing wannan activities din, wato a ƙayyade wannan, su suke janyo wannan abubuwa. Wato abin da ya kamata mutane su, a lokacin da na yi bayani akan gajimare da ya faɗo nan ɓangaren Abuja, wanda daga baya aka fahimci ga dalilai da ma'ana faɗa, na ba da abu uku ne ya faru wanda ya kamata a fahimci haka, wanda na faɗi kuma yadda gajimare ake forming gajimare, yadda Allah yake forming gajimare, kuma yadda Allah yake sauko da ruwa. A yanda wasu suke cewa a explanation ɗin da na yi, wasu wanda saboda rashin fahimta, wato ba su sani ba akwai science in Islam. Ya kamata su je su karanta science in Islam. Wato everything, duk scientific discovery yana cikin Qur'ani, duk scientific discovery yana cikin Islam. Islam ta capture, akwai abin da ma Islam ta capture kafin a yi shi. Ya kamata duk a sani yadda duniyar ta, akwai su Big Bang theory. Ya kamata mutane su riƙa bincike kafin su yi magana. Na tana akwai wani comment da na an ce wani lokacin ne magana kan wannan gajimare, ai Allah ne ya waye. Nobody is contesting Allah ne ya gajimarinsa, Allah ne yadda ake ruwa, komai Allah ya shi. Dan adam abin da yake kawai yana studying, saboda Allah ne dan adam kuma ya bashi kwakwalwar da zai studying ya wannan abu yake faruwa. Haka aka san ɗa da ke ciki mace ne ko namiji ta wasu na'ura. Allah ne ba mutum basira, kuma yi wannan na'urar duk Allah ne. Allah ne duk ya komai. Mu yan adam sai dai mu studying yadda abu yake faruwa, kuma Allah ne ba mu wannan dama da brain din da za mu yi studying. Wani abu da ke faruwa kenan, ya kamata su mutane su fahimta komai daga Allah ne, amma shi dan adam studying, scientist studying ne shi ke da Allah. Ku yau karanta science in Islam, duk za ku fahimci wannan abu, su Big Bang theory, yadda aka yi duniya, su waye, gasu nan daban-daban. So wannan abu da ke faruwa kenan, kamar wani earth tremor da ne magana a kai, wanda yake ga abubuwa suke haddasa wannan earth tremor din, wanda yake kamar wanda yake su kuma quite okay ana samun su. Abin da ke faruwa kenan a Abuja, wanda yake duk duniyan akan tectonic plate muke. Akwai seismic activities, akwai tectonic activities deep beneath the earth, wanda yake leading to geological dislocation of the earth crust, wanda yake ka tsage Duniyar wanda ke idan aka yi irin wannan jijjigas, sai wannan plate da wannan plate sai su zo su haɗe. In suka haɗe, sai su haifar da vibration, wato su haifar da jijjiga har ya fito ta doron ƙasa, wanda ke idan earthquake ne sai ya zama ya faɗaɗa, a riƙa kashe, ya riƙa kashe mutane, kuma yana faɗaɗa. Amma in earth tremor ne, zai ɗan jijjiga ƙasa. Earth tremor ma suna ruguza gini har ana samun mutuwa da sauransu. To wani abu da ke faruwa kenan. Wannan kira ne ga gwamnati su sani ba, it's not just about calm down. Shi minista ya ce a calm down, ba komi a kaza kaza. Kuma su wannan na'urori ba sai an fara ba ake tada su, dan na ga wanda na Abuja sai da aka fara vibration ɗin sannan aka tada su su fara aiki. A constantly suna kan aiki ne. Wannan geological center suna constant 24 hours suna observing tectonic activities, geological activities deep beneath the earth crust constantly monitored, then I sending alert. So wannan ya kamata a sani, kuma a san cewa a rage wannan activities, a rage quarrying activities, a rage rock blasting, a rage borehole drilling, indiscriminate or unchecked land use na Abuja. It has to be checked a ko'ina, wanda ke wise da mun san an yi a ɓangaren Ibadan su ma akwai. Me yasa lokacin da ake faɗan Iran za ku ji an ce an yi earthquake? Saboda bomb da ake zubarwa a ƙasa yana zuwa ya disrupting ɗin geological setting na ƙasa, sai generating ɗin wannan earthquake ɗin, wanda ke sai ka ji an ce an yi earthquake da sauransu. Shi ƙasa da kake gani ba da bayan gini da muke da shi, ana aza mai pressure, da pressure ita take sa a samu tsago tsago. In suka zo suka haɗe, sai ya generating vibration, shi generating sai ya causing earth tremor ko earthquake. Allah ya kiyaye.
To wannan kenan. Bari mu shiga labarun Nijar da kuma ƙasashen da suke kewaye da ita irin Mali, Burkina Faso da sauransu. Mu ga abubuwan da suka faru a cikin wannan sati, inda akwai abubuwa da yawa da suka faru, inda za mu tsuntsunto wasu abubuwa mu tattauna a kai. Da farko za mu fara da cewa ana hasashen samun kyakkyawan girbi a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar. Duk da wasu matsalolin ƙarancin ruwa wato na sama ya faru kenan. Ana sa ran samun kyakkyawan amfanin gonaki a jihar Tawa da ke Nijar a wannan daminar shekara ta 2026, duk da cewa wasu yankuna sun fuskanci ƙarancin ruwan sama. Wani rahoton hukumar aikin noma ta yankin Tawa ya bayyana cewa daga cikin wato ƙauyukan manoma kusan 2,000 da ke yankin, ƙauye 50 sun samu matsala wajen ci gaban shuka sakamakon ƙarancin ruwan sama. Rahoton ya nuna cewa hakan ya sa adadin ƙauyukan da suka yi nasarar yin shuka ya koma 1,945, wanda ya kai kusan kashi 97.25 cikin ɗari. Hukumar ta bayyana cewa duk da waɗannan ƙalubale, yanayin noman na bana yana tafiya da kyau, kuma ana ci gaba da sa ido kan yadda amfanin gona ke bunƙasa domin tabbatar da samun girbi mai kyau a faɗin yankin. To kun ji dai kamar yadda masana suka rawaito, kamar yadda ga samfur muna gani na hotunan irin amfanin gona na wasu daga cikin yankunan wato Nijar a kuma yankin Tawa ɗin. Idan muka matsa gaba, za mu ga cewa ministan tattalin arziki da kuɗaɗe na Nijar ya kai ziyarar aiki a Maraɗi. A ranar 30 ga watan Yuli shekara ta 2026 ne ministan tattalin arziki da kuɗaɗe na Nijar, wato Mamman Lu'ali Abdu Rafa, ya je jihar Maraɗi domin gudanar da ziyarar aiki tare da wata babbar tawaga da ta ƙunshi manyan jami'an ma'aikatarsa da shugabannin hukumomi tare da wato shugaban hukumomin tara kuɗaɗen shiga. Tawagar ta haɗa da babban daraktan kwastam, Kanal Mohammed Yakuba Sido. Ziyarar na da nufin ƙarfafa aikin tare da wato tara kuɗaɗen shiga na gwamnati da kuma duba yadda ake aiwatar da Sauye-sauyen da aka ƙaddamar a hukumomin ma'aikatar da ke yankuna. A yayin ziyarar, ministan ya gana da jami'an yankin, ziyartar wuraren aiki tare da tattaunawa da masu ruwa da tsaki a harkokin tattalin arziki. Ma'aikatar ta bayyana cewa wannan mataki na daga cikin ƙoƙarin gwamnati na zamanantar da harkokin kwastam, inganta tara kuɗaɗen shiga da ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin hukumomi da kuma al'umma. Kamar yadda muke gani a cikin hotuna, wannan shi ne yadda wato al'amarin ya gudana. Har ila yau, idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa Sheikh Malam Iliya Damagaram ya bayar da muhimmiyar shawara kan inganta ilimi a Nijar. A yayin zaman yau da kullum na Majalisar wato Tuntuɓa kan Sake Gina Ƙasa CCR, Sheikh Malam Iliya Damagaram ya gabatar da wata muhimmiyar shawara ga ministan ilimin ƙasa da kuma ministan ilimi mai zurfi, wanda ta shafi inganta tsarin ilimi a Jamhuriyar Nijar. Daga cikin shawarwarin da Malam Iliya ya gabatar, akwai buƙatar ƙara kula da harkokin addini a cikin tsarin makarantun boko domin samar da ilimi mai haɗa ilimin zamani da tarbiyya mai kyau bisa wato ƙimomin al'umma. Wannan shawara ta nuna irin hangen nesa da kishin ƙasa da Malam Iliya ke da shi wajen ganin an samar da tsarin ilimi wanda zai taimaka wajen gina matasa masu ilimi, tarbiyya da sanin ya kamata. Tabbas wannan mataki abin alfahari ne ga al'ummar Damagaram, ganin yadda ɗansu ke ci gaba da bayar da gudunmawa a cikin manyan harkokin ƙasa ta hanyar wakiltar muradun jama'a a cikin Majalisar Tuntuɓa kan Sake Gina Ƙasa wato CCR. Malam Iliya ya sake tabbatar da cewa jagoranci ba matsayi ba ne kawai, illa wata dama ce ta gabatar da shawarwari masu amfani domin amfanin ƙasa da al'umma. Wannan shi ne kamar yadda wato bidiyo yake a cikin wato muka samo bidiyon, sai dai ba mu sa muku shi ba, mun karanto muku abin da ke cikin bidiyon ne. Al'ummar Damagaram na alfahari da irin wannan wakilci tare da yi masa fatan Allah ya ƙara masa basira, hikima da ikon ci gaba da bayar da gudunmuwa wajen gina Nijar. Wannan rahoto an samo shi a rediyon talabijin Gaskiya, wanda jaridar Best ta kawo shi, mu kuma muka rawaito muku. Har ila idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa yadda suka kawo cewa wato a gobe ne, wato idan Allah ya kai mu, shugaban Jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani zai kai ziyara birnin Maraɗi domin halartar bikin dashen itatuwa na ranar 3 ga watan Agus, wanda dama wannan abu ya riga ya gabata, ba mu dai kawo muku shi da wuri ba ne sai a yanzu, wanda ake gudanarwa duk shekara a matsayin wani ɓangare na kare muhalli da yaƙi da hamada. To wannan dai abu ne wanda ya riga ya faru, ba buƙatar sai mun yi dogon bayani a kan shi. Idan muka matsa gaba, za mu ga cewa tsohon minista Kasim Mukhtar ya halarci ƙaddamar da masana'antar ruwa roba a AHK a Maraɗi. Tsohon minista Kasim Mukhtar ya halarci bikin ƙaddamar da masana'antar ruwa na roba wato ta AHK a hukumance, wanda aka gudanar a safiyar yau a jihar Maraɗi. Masana'antar AHK ita ce irinta ta farko a jihar Wajen samar da ruwan roba, kuma ana sa ran za ta ba da gudunmawa wajen samar da ayyukan yi da bunƙasa tattalin arzikin yankin. A yayin bikin, Kassoum Moctar ya bayyana farin cikinsa da wannan ci gaba tare da jaddada goyon bayansa ga duk wani yunƙuri da ke da nufin kawo ci gaba, haɓaka tattalin arziki da ƙarfafa masana'antu a Jamhuriyar Nijar. Ya kuma yi wa wannan sabuwar masana'anta fatan alheri, yana addu'ar Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikin ayyukanta, ya ba ta ci gaba da nasara, tare da sanya ta zama sanadin bunƙasar tattalin arziki da samar da guraben ayyukan yi ga matasan ƙasar. Kamar yadda muke gani a cikin wannan hotuna, shine yadda aka gudanar da wannan taro wanda shi tsohon ɗan majalisa ko minista Kassoum Moctar ɗin wato ya samu halartar wannan guri, gashi kamar haka. To, har ila yau dai, kafin mu yi sallama da ku, za mu ga cewa gabanin gudanar da bikin ranar ƙasa ta dashen bishiyoyi, al'ummar jihar Maraɗi na ci gaba da yin kira ga jama'a da su fito domin tarban shugaban Jamhuriyar Nijar, wato Janar Abdurrahman Tchiani, kamar yadda suka nemi hakan kuma hakan wato ya tabbata. Inda za mu ga cewa a cikin wani bidiyo saƙon wato da aka sa a shafin CNSP ya wallafa, wani ɗan asalin Maraɗi ne ya buƙaci al'ummar jihar su yi wa shugabar tarba cikin mutunci, kishin ƙasa da haɗin kai. Ya bayyana cewa wannan ziyara wata muhimmiyar dama ce ta nuna haɗin kan al'ummar Nijar tare da ƙarfafa aniyar ci gaban ƙasa da kare martabarta, kamar yadda kuma hakan ne ya faru a lokacin wannan taro. Har ila yau, idan muka koma cikin wannan jarida ta Zinder Base, za mu ga cewa ranar ƙasa ta shuka bishiya, inda suka ce a yau ne, wato a ranakun da suka wuce kenan kaɗan, tunda mun ce muku wannan rahoto ne wanda ba mu kawo shi da wuri ba. Suka ce 3 ga watan Agustan shekara ta 2026, shafin Zinder Base na taya ɗaukacin al'ummar Nijar murnar ranar ƙasa ta shuka bishiya. Muna kira ga kowa da kowa da ya ba da gudunmuwarsa wajen shuka da kuma kula da bishiyoyi domin kare muhalli da tabbatar da kyawawan makomar ƙasarmu. Allah ya albarkaci Nijar, ya ba mu zama lafiya, haɗin kai da ɗorewar arziki, kamar yadda suka kawo a wannan shafi. Duka dai wannan magana ne akan wato wannan rana ta shuka bishiyoyi da muke magana. Inda wannan shine bidiyon da ake cewa a halin yanzu shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani yana babban birnin Maraɗi, inda ake gudanar da bikin ranar ƙasa ta shuka bishiya ta ranar 3 ga watan Agustan shekara ta 2026. Dubban al'ummar birnin Maraɗi ne suka fito domin tarban shugaban ƙasa cikin ƙauna, farin ciki da girmamawa. Da wannan rahoto muke fatan za mu tsaya a nan, sai mu haɗu da ku a rahoto na gaba. Muna muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun gode.